Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani mutanen duniya, muna kuwa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa allazi ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. In fa sallatu lakum ya'lamu. Barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka, wata mai falala, wata mai albarka. Wannan wato a wannan wata a ciki aka saukar da Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah yake faɗa, ya ce: "Inna anzalna fi lailatul qadr, inna anzalna fi lailatul qadr." Kuma ya ce: "Inna anzalna ilaykal kitaba musaddiqan lima bayna yadayhi." Wannan wata mai albarka, mai tarin albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya samu dace. A yau muna cikin rana ta Alhamis mai tarin albarka. Wannan Alhamis tana da falala, tana da albarka, wacce take tana ɗaya daga cikin Alhamis, wato a cikin Alhamis wacce take a cikin ta biyu kenan a cikin watan Ramadana. Wannan Alhamis za mu kawo muku karatu wanda yake ƙari ne dai a cikin wata na Ramadana, a falaloli da za a samu a cikin wannan wata. A cikin wannan karatukan mu na hisabi mun sake fitar muku da wasu kwanaki masu albarka, masu falala, masu daraja, wacce in dai Allah ya taimaka buƙatu na duniyan nan da lahira, insha Allahu za a samu. Lokuta ne masu kyau, gwara mu amfani da su, saboda in ya wuce kaga shikenan, sai mu ci gaba da karatukan mu. Amma wayannan kwanaki, a wancan lokacin mun fitar muku da wasu kwanaki, a yau ma za mu sake fitar muku da wasu kwanaki mai tarin albarka. Wannan a yau muna tare da wani babban abu da za mu bayar, musamman mutumin da yake so yaransa su zama kaifin basira, a samu ƙwaƙwalwa, yaro ya taso da basira tun yana ɗan ƙarami. To akwai wasu abubuwa da za mu fitar wannan za a ɗauke shi tsawon kwana 19 ana yi lokacin da aka kai azumi na 11, misali kamar a ɗauka ranar Asabar kenan, daga ranar za a fara abin da za a fara, za a ringa wa yara har zuwa ƙarshen wata na wato har zuwa ƙarshen watan Ramadan kenan. In kuma kai ma za ka iya babba, to kai ma za ka iya wannan da izinin Allah. A gobe Juma'a, wato ainihin tauraron Zuhal a gobe Juma'a zai fito a cikin burjin Himlu akan daraja 1, Himlu akan daraja 1. Sannan Mushtari a gobe zai fito a cikin burjin Surɗan akan daraja 15. Sannan Murika a gobe za ta fito a cikin burjin Dalu akan daraja 27. Sannan rana Shamsu kenan za ta fito a cikin burjin Dalu, a cikin burjin Hutu akan daraja 8. Sannan Zuhara za ta fito a cikin burjin Hutu akan daraja 21. Sannan sai Udarid shi kuma a gobe zai fito shi ma a cikin burjin Hutu akan daraja 22. Sannan sai Kamar Surɗan kenan zai fito a cikin gidansa, wata yana gidansa, ya fito akan daraja 14. Wata yana da ƙarfi jama'a. Wa'annan kamar da daga yau zuwa gobe, idan ka iya tantance sa'o'in wata, wannan awa ɗaya ɗin na kamar, to wannan wata yana da ƙarfi a wannan lokutan wajen yin abubuwa lokaci wannan awa ɗaya ɗin ko kuma ɗali'in wata in ne yake za a samu. Sannan kaga insha Allah kamar ranar Asabar, sannan tauraron akwai taurari guda biyu da za su yi ainihin abin da ya shafi wato ainihin guda biyu za su yi conjunction, taurari guda biyu. Amma a gobe ɗali'inmu zai fito misalin ƙarfe 7, 8 saura minti 2 na safe agogon Najeriya, agogon jihar Kano kenan. Ɗali'i zai fito daidai lokacin ƙarfe 7 da minti 58, 8 saura minti 2 kenan na safiya. Sannan a gobe a ranar Asabar kuma, wato a ranar Asabar, ranar da watan February zai ƙare, wannan rana wato tauraron ainihin Zuhara da Udarit za su yi wata irin muƙarana a cikin burjin Hutu. Zuhara da Udarit, ita Zuhara a cikin burjin Hutu a nan take yin sharafinta, tana da ƙarfi. Yanzu lokacin Zuhara ne, tana da ƙarfi. Shi kuma Udarit ruju'i yake a cikin burjin Hutu. To wannan in dai mutum yana da dama jama'a akan farin jini, Zuhara tana da mugun ƙarfi a wannan lokacin, mutum zai iya sadaka. Aha, Zuhara a ciki take sharafi. Sharafin nata bai zo ba sai nan da kusan kwana 4 zuwa 5, amma a wannan lokacin tana da ƙarfi dai. Wannan mutum zai iya yin abubuwan sana, abubuwan mamakaiya haka na sadaka akan soyayya. Wa'innan kwanakin akwai lokuta da za mu gaya muku na ɓangaren abin da ya shafi farin jini, wannan kenan. Sannan akwai manziloli guda biyu a nan gaba gaba. Akwai manzilar Iwa za ta zo ranar Laraba mai zuwa, 15 ga watan Ramadan. Sannan sai manzilar Kalba Za ta zo ran Litinin 20 ga watan Ramadan. Wa'innan manzoli guda biyu, jama'a, suna magana a wannan watan ko kuma a wa'innan lokutan, abin da za ka mai da hankali a kansu idan wata ya shiga ciki, abin da ya shafi soyayya, farin jinin soyayya. Idan mace ce tana da matsala ta ɓangaren manema, to duk aikin da za a yi mata, a iya mata irin wannan ranaku, za ta samu farin jini na mutane. Haka idan mutum ne yake so ya samu muhibba, yake so ya samu soyayya ta mutane, mutane su so shi, a so ka soyayya ta dan Allah ba ta dole ba, to a iya neman wa'innan ranaku 15 ga watan Ramadan da kuma 20 ga watan Ramadan. Insha Allahu a iya aiki na soyayya a irin wa'innan ranaku. Sannan a ci gaba dai, sannan akwai wato ainihin ranar, sannan sai akwai ranakun 20 da wato ainihin 14. Akwai ranar 14, ranar 14 ga watan Ramadan, 14 ga watan Ramadan. Wannan rana ita ma rana ce mai kyau, jama'a, a ɓangaren abin da ya shafi shi ma abin da ya shafi muhibba, ƙauna. Saboda akwai manzilolin da suke aiki ba sa canzawa, wata baya iya canza su, suna nan akan aikinsu. Akwai kuma wannan idan wata ya ga ciki yakan canza su daga wani aiki da suke yi su koma wani aiki, amma irin wannan ranakun kenan. Da haka wannan ranakun su ma ita ma rana ce mai kyau, za a iya wani aiki a ciki. Sannan akwai ranar da wata zai ga cikin manzilar baɗin hut, shine wannan sai ƙarshe can gaba za mu yi magana ta rana gaba, amma dai ita ma manzila ce mai kyau, kowa ya sani. To wa'innan ranaku akwai abubuwan da mutum zai ɗauka, kuma wa'innan ranaku ana iya yin abin da ya shafi wato fahimta, ƙwaƙwalwa kenan, abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, musamman sarfa da muka faɗa. Sannan akwai manzilar a ainihin simaku, jama'a. Ita ma simaku a wannan lokutan tana ɗaya daga cikin manzilar da ana iya aiki na ɓangaren ƙwaƙwalwa ko fahimta, kake so ka fahimci wani abubuwa, to insha Allahu za a iya aiki a cikin wannan manzila ta simaku. Ranar Alhamis, kamar rana irin ita kenan za ta zo, rana irin ita muna ganin haka lissafi yake ko? To ranar Alhamis dai za ta zo, rana irin ita kenan za a ce ranar kamar 16 ga wata za ta iya zuwa. A wani rana mutum zai iya aiki a irin wannan lokacin. To akwai ranar ɗarfa, ita ma ita kuma za ta zo ran Asabar ne. Ɗarfa ba cika aiki kamar inda muka faɗa a wancan satin na kasuwanci ba, misali kamar a wannan watan za ta iya ɗan ba da matsala ɓangaren abin da ya shafi bashi, ko ba matsala ba ce sosai, ita a ɗan guje ta ne, ma'ana ba mummunan nahisanci za ta zo a wannan lokacin ba, amma ɗan nisance ta ne ɓangaren ba da bashi ko kuma karɓar bashi. Kai wasa ba za ka iya biya ba ma irin wannan in ka ɗauki bashi rana irin ranar da ranar 11 ga wata Ramadan, kamar ranar ɗarfa kenan, ran Asabar mai zuwa, wani ranar kai wasa ba za ka iya, in dai cin bashi ne, kai wasa ba za ka iya wannan ba. To na ranar Zuhara tana cikin wannan burji na hutu. A nan ne akwai abubuwa na basmala da ake ɗauka, domin basmala kamar inda kowa ya sani tana da harufa guda 19. Ranar Asabar mai zuwa, idan kana da yaro ko yarinya ko kuma kai kanka mace ko namiji ko yaro ko babba, ake so balidi ne ake so wai a bashi wani babban abu da zai kasance yana abubuwa da shi haka na ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ta buɗe dai. To ran Asabar mai zuwa, ranar da wannan manzila ɗarfa za ta kama aiki ran Asabar, to wannan ranaku ake ɗaukar sirrin bismillah daga nan har watan ya ƙare. Yaya lissafin yake? Da farko dai kamar inda kowa sani, a haka take. Yawwa. In ka irga za ga harufa guda 19: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Yawwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. In ka irga za ga wa'innan su ne haruffan bismillah. Kaga ba sun mi a ra, alif na haƙuri, alif lanjaye ko kuma ra da ha ƙarami da mi a ra da lanjaye da alif da lanjaye da ra da ha ƙarami ya da kuma mi a ra. Wa'innan su ne haruffan bismillah. In ka tattare adadinsu, adadin zai baka a 786. Haka adadin zai baka 786. A wa'innan ranaku, in so samu ne daga ranar Asabar mai zuwa a ɗauki bismillah. Ya ake mata? Rubutawa ake ko tofawa ake? Ana iya tofawa a ruwa a sha. Duk balidancin mutum, insha Allah ya gwada wannan ya gani. In dai ɓangaren ƙwaƙwalwa ne, basira, ko ƙaramin yaro ne, ko yaro ko babba, a gwada wannan a gani da izinin Allah. Farko ranar ana kwana 19 ake ɗauka, harufanta guda 19 ne, kullum harafi ɗaya ake aiki da shi. Za a samu idan kana da damar rubutu a rubuta, ‘yan uwa. In ba ka da damar rubutu, a samu ruwa mai kyau sai a ringa tofawa ana ba wannan. In kai za ka sha, ka sha. In wani ne zai za ka mai, a ringa a tofa sai a ringa ba mutum ya ringa sha. Da farko ranar a idan an samu dama a wannan watan a fara ran Asabar zuwa ƙarshen wata ya ƙare. In ba a samu dama ba kuma duk lokacin, tunda wani ba zai ga wannan abun ba sai an daɗe, to kawai ka ɗibi kwana 19 a cikin wata ɗaya ake so dai a gama. In so samu ne ka ɗibi kwana 19. Ana so a fara karyawa da shi da safe in ba azumi ba ne ba. Inda azumi ne kuma a fara karyawa da shi da magariba. Da farko bismillah ce, Bismillahir rahmanir rahim, ita ce ake tofawa ko a ruwa ko a rubuta. Kar ka raina ta, kar ka raina ƙanƙancinta. Ranar farko guda biyu za a rubuta, ba tana ɗaukar biyu ne, biyu za a rubuta ko a tofa a ruwa. Idan misali kamar yau ne sai aka tofa, idan lokacin buɗe baki yayi sai ka fara karyawa da wannan tofin ko kuma wannan rubutun, sai ka fara karyawa da shi. Wannan kenan. Rana ta biyu ana tofa 60 ne, 60 ake tofa rana ta biyu. Rana ta uku ana tofa guda 40 ko kuma a rubuta 40 sai a sha. Rana ta huɗu ana tofa guda ɗaya tak ɗaya. Rana ta biyar ko a rubuta ko a tofa guda 30. Rana ta shida 30, ta bakwai guda biyar, ta takwas ɗaya, ta tara 30, ta 10 200 ake rubutawa ko a tofa, ta 11 takwas, ta 12 40, ta 13 30, ta 14 ɗaya, ta 15 30, ta 16 20, a 200 kai, 18 takwas. Rana ta 18, aha, eh, haka yake. A wannan ta 17 ce ko? Ta 17 takwas kenan, ta 18 10, ta 19 kuma guda 40. Kowanne harufansa ake tofawa sai a sha ko a rubuta. In so samu ne a samu zuma mai kyau. Insha Allahu duk wanne ya gwada wannan da niyyar balidanci ko fahimtar abu, to ana ɗauka a wa'annan ranakun, ba a so a tsallake rana. Hukunci na farko kenan. Abu na biyu da za ta bayar ita wannan bismillah, ana ɗaukar ta adadinta 700 ɗin nan da 88 kwana 7. Aha, ana ɗaukar ta kwana 19. Shi kuma wannan wurdi ne, za a ringa wurdinta da niyyar buɗi na kasuwanci ko kuma da niyyar buɗi na wasu abubuwa ko kuma da niyyar wata buƙata wacce kake nema. Ana iya ɗaukar ta 788 kullum kullum tsawon kwana 19. Ka gama sai ka samu abin sadaka wani Allah ya hore ma, sai kai sadaka, za a samu wani biyan buƙata da izinin Allah. Ita bismillah rahmanir kenan. Bayan wannan kuma ana iya ɗaukar ta da wata siga daban, shine kamar a shiga halwata ko kuma a ka iya ƙara sifili a nan. Akwai sifili da ake ƙara a nan idan kana so ka buga adadinta kenan akan wata gingimin mai buƙata wacce kai a wajen ka babba ce amma a wajen Allah ƙarama ce. Za a iya buga ta 78,600. Ko kwana ɗaya ka buga ta, duk wanda ya zo da niyyar wata buƙata, insha Allah ko me ake so a siyar, gida ake so a siyar, Mota ake so a siyar ta ƙi sayuwa, wata buƙata ake so a yi a kan gida ake so a buɗe a mai addu'a, ko me ake so a yi, to a iya karanta Bismillah Rahmanir Rahim 78,600. Wannan kenan. Idan kuma kana so ka keɓance kanka ne ka shiga halwa ko kuma riyada, to shi kuma za ka ƙara sifili a nan, zai zama 786,000. Aha, 786,000, 786,000. Shi kuma wannan ana shiga halwa ne ka keɓance kanka, ka a yanka rago da niyyar wata buƙata shi ma, ko kuma da niyyar wani babban buƙata. Wannan duk sigar da ka bi, insha Allahu za ka samu bismillah, musamman a wannan watan. Tana ɗaya daga cikin wata wanda yake in Allah ya da ana iya samun nasara akan bismillah. Wani ya mana tambaya, wai me ake nufi da halwa? Ya ji ana cewa halwa, akwai halwa, akwai kuma riyada. Wato wannan akwai bambanci. Me ake cewa halwa? Me ake cewa riyada? Abin da bambanci. Ita halwa duk idan mutum ya shige ta, ba a so, ana so ka keɓance kanka ne, ko mai kawo maka abinci ne ba a so ya ganka, kuma kai ma ba za ka gan shi ba. Halwa kenan. Ba a so wani ya ganka, kai ma ba za ka ga wani ba, har sai ka cika wannan kwanakin da ka ɗauko na wannan. Ko sallah za ka yi dai ka yi a nan fa, a ƙa'idar halwa kenan ita, ko ta kwana ɗaya, ko ta sati ɗaya, ko ma ta kwata nawa ne. Halwar ya danganta mai ƙa'ida ce. Akwai wacce take za a ce kar ka ci kaza sai dai kaza kaza, to wannan duk wannan sharaɗin ya danganta. Amma dai abin da ake cewa halwa, ka keɓance kanka a wani waje, ba wanda zai ganka, kai ma ba za ka ga kowa ba. In abinci ne sai dai ka ringa dafawa a ciki, ko kuma a ringa kawo maka a wani waje kana zuwa ka ɗauka, ba za ka kowa ba, ba za ka haka gama. Wannan shine halwa. Akwai kuma abin da ake cewa riyada. Ita kuma riyada za ka iya shiga, shi ma keɓance kai ne, amma shi za ka iya ganin mutum, zai iya ganin ka, za ka iya fita yawo ka je kai abin da za ka yi, amma ba za ka magana da kowa ba. In kai magana da wani ya amsa maka, ko kuma wani yi maka magana ka amsa mai, ta karye ko ta kwana nawa ne. To wannan in kana so za ka shiga halwa ko riyada, to ka ɗauki wannan adadin na 776,000, ka shiga duk wanda ka ɗauka a ciki akan wani abu da kake buƙata, komai girmansa a duniya. In dai a duniya ake samun wannan abun, insha Allah ka samu Allah mai biyan buƙata irin wannan. In dai zaka iya ga halwa, to ka shige ta. Ita wannan ba ta da wani sharaɗi, kawai ka shiga duk abin da zaka ci ka ci, amma babban sharaɗinta wani ba zai ganka ba, kai ma ba za ka ga wani ba. Shine halwa kenan. Haka gama, ya danganta da yanayin kwanakin da za a gama. Kuma ba za ka yi wa kowa magana ba, kuma ba wanda zai maka magana. Ita ce halwa. Za ka iya gata ka buge wannan adadin. Ko kuma kai riyaza, ka ringa shiga ɗaki kana yin abubuwan da za ka, in kana maka fito, ka iya fita bayi ka fita ka tafi waje, amma ba wanda zai maka magana ka ansa, kuma kai ma in kai mutum magana ya ansa, ta karye. Da haka sai ka zaɓa halwa. Ta wani ɓangaren ta fi ɗan sauƙi, saboda in ba gari ne wanda ba a san ka ba, ba za ka iya zuwa ka je kai wannan ba. Don haka insha Allah wannan wata akwai babban abubuwa, musamman goman ƙarshe. Akwai tanaji da muka yi muku musamman goman ƙarshe. Insha Allah ranar ita za mu faɗi abubuwa masu ƙarfin gaske. Kowace rana tun daga ranar 20 ga wata har zuwa watan ya ƙare, akwai abubuwan da kowa zai tanaja ya ajiye daga lokacin yayi, sai a rubuta, kowa ya ringa yi da izinin Allah. Za mu ci gaba a sati mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.